Zubar hawaye, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Masters aka turo shi garin nan, amma ya buge da haka, don ya guji tura shi wata ƙasar ne, saboda gudun haka. Amma yanzu ina mai tabbatar miki Ahmad ya natsu. Ba zan ce komai ba, saboda ya hana ni faɗa. Amma lokaci zai tabbatar da hakan. Wato nan da wata 8 ɗin da zai dawo. Saboda haka, ki ci gaba da yi masa addu'a. Mahaifinsa ne ya tura shi ƙasar Saudiyya a wani ƙauye mai suna Asir, gurin abokinsa, akan ya zauna a can a matsayin horo a gare shi. Cikin alamun gamsuwa Aisha ta ce, "Na gode Mudansir. Ina son Ahmad, ko da a ce abin da ya aikata ya fi haka muni. Tunda ya tuba, ina son shi. Idan kun yi waya ka ce masa, soyayyarsa tana nan daram cikin zuciyata. Babu abin da ya ragu, ba gudu babu ja da baya. Ka ce masa, ina nan ina jiransa har sanda zai dawo. Ina yi masa fatan alheri. Allah ya datar da shi." Cikin murmushi Mudansir ya dinga amsawa da amin. Aisha, "Amin. Na yi ma abokina murna. Ga shi wannan ya ce na siyo na taho miki da shi." Aisha ta ce, "Kai yaya Mudansir. Sai da ya saka ka ɗawainiya, alhalin baya ƙasar, ni kam na yafe. Baki san Ahmad ba ne, zai miki abin da ya fi haka. Wannan ba komai ba ne in dai yana da shi. Ba kuɗina ba ne, kuɗinsa ya turo min na dinga kula masa da iyalinsa. A cewarsa, ba ki da wanda zai miki sai shi. Ƙofa a buɗe take idan kina da buƙatar wani abu ki sanar masa. Zan zo na kawo miki ƙanwata, ba zan gaji ba." Godiya sosai Aisha ta yi masa. Bayan ta karɓi ledojin hannun Mudansir suka yi sallama. Ta shige gida, shi kuma ya shige mota ya tafi. Bayan wata 3, abubuwa da yawa sun faru a ɓangarori da dama. Ɓangaren Aisha, Alhaji Mahmud zuwansa Yola biyu, kuma duk zuwan da yake yi ba su taɓa haɗuwa da Baffa Usman ba, wato mahaifin Aisha. Duk zuwan da yake yi bai taɓa samun haɗin kan Aisha ba, sai ma baƙaƙen maganganu da yake samu daga gurinta. Gefe guda, soyayyarsu da Ahmad tana ƙara bunƙasa. Suna manne da junansu a waya ko da yaushe, kuma har yau Yadikko bata san da wayar ba. Mudansir yana yawan zuwa idan yana gari, don idan ya samu hutu Kano yake komawa, kuma duk zuwan da zai yi sai ya taho mata da saƙo inji Ahmad, kamar irin su turare, body spray da dai sauran kayan kwalliya. Akwai lokacin da ya kawo ma Aisha wasu dogayen riguna Saudi Fashions da zobuna na gwal guda biyu, da sarƙa da ɗankunne, ya ce Ahmad ne ya turo mata daga Saudiyya. A wannan lokacin da ƙyar Aisha ta karɓa, tana mamakin yadda Ahmad ya samu kuɗi masu yawa haka, shi da aka ce ya tafi ƙauye kiwo da noma. Mudansir ne ya kwantar mata da hankali cewa Ahmad idan ya yi kiwon nan kuɗi ake biyansa, shi ne ya tara ya siyo mata waɗannan kayan. Ita dai bata gamsu da hakan ba, amma dai ta bi shi ne kawai a haka. Nura bai samu zuwa Yola ba, amma ya bar Abuja, ya kama wa matarsa gida a Zaria. Cikin dare suka je suka kwashe kayan. Nan ma sai da aka yi artabu tsakanin 'yan ta'adda da 'yan sandan da Nura ya tafi da su. Nan ma Nura ƙin faɗa wa 'yan sandan wani abu ya yi, don ko ba komai Honorable Mahmud babban mutum ne, ba zai yiwu ya tozarta shi ba, amma zai bi da shi ta bayan gida, in ya san wata ai bai san wata ba. Ba zai taɓa bari duniya ta san matsalar da ke tare da Honorable Mahmud ba, amma ba zai yarda ya cutar da yarinyar ba. Waɗanda ya cutar a baya ma sun isa. Zaɓe ya fara gabatowa, don haka Honorable Mahmud ya yi ma Yadikko magana a waya cewa yana so ya turo magabatansa su zo su samu mahaifin Aisha. Yadikko ta ce, "Alhaji, ka fara zuwa tukunna ku gaisa da mahaifinta kafin manya su zo. Yanzu haka ma ya zo daga Lagos yana gida." "To ina nan zuwa gobe ko jibi." "Shi kenan, sai ka zo ranka ya daɗe." Kwanaki 2 tsakani, Honorable Mahmud ya dira a garin Yola. Bayan sun haɗu da mahaifin Aisha, Baffa Usman, sun gaisa. Honorable Mahmud ya gabatar masa da kansa a matsayin mai neman auren Aisha, tare da cewa sun daɗe tare, don ya kwashe watanni 5 yana zuwa. Cike da mamaki mahaifin Aisha ya kira Aisha ta zo, tambayar ta ya fara yi, ko ta san da zuwan Honorable Mahmud? Kai Aisha ta girgiza kafin ta ce, "Baffa, ban sani ba, asali ma na dakatar da shi don ba na son shi. Ka ji abin da ta ce, Malam Mamuda." Cikin kame-kame Honorable Mahmud ya ce, "Ta sani mana, don har mahaifiyarta ta san da maganar." Sai yanzu Baffa Usman ya gane karatun. Wato dai shi ne mijin da Yadikko ta ce ta yi wa Aisha. Ai kuwa ba zai yiwu ba, don bai amince da mutumin ba. Don haka Baffa ya ce, "To ka yi haƙuri, ka ji abin da yarinya ta ce. Don tun kwanaki da na zo yarinyar ta ce min ba ta amince da kai ba, kuma na faɗa wa mahaifiyarta, ba za ta sanar maka ba ne kawai, ka yi haƙuri don Allah. Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri." Kan Honorable Mahmud a sunkuye ya kasa amsawa, har Baffa ya tashi don yin alwala zai je masallaci. Aisha ta miƙe za ta shige gida. Honorable Mahmud ya ce, "Ki turo min maman taki mu yi sallama." "Don Allah mama, ki taimaka, yanzu tsawon wata 5 ina hanya tsakanin Abuja da Yola don tsananin soyayyar Aisha. Na fahimci halinta, ina son ta da yawa. Ki ba ma Baba haƙuri, Aisha yarinya ce, har yanzu ba ta san menene so ba. Na san za ta so ni bayan mun yi aure. Ni mama, ko nawa ne zan kashe idan zan samu Aisha." "Bar wannan maganar Alhaji, ai mahaifinta kuɗi ba zai siye shi ba. Yana da taurin kai, ka bari kawai zan nemo 'yar ɓingel ta raka ni gurin wani malami don a yi masa addu'a ya amince. Matsalar kawai kuɗi malamin yake yankowa da yawa." Cikin rawar jiki Honorable Mahmud ya karkace ya ɗauko bandir na 'yan dubu-dubu ya ba ma Yadikko 200,000, ya ƙara da cewa, "Ki kira ni a waya idan ana buƙatar ƙari. Don Allah ya yi aiki mai zafi, so nake a yi auren nan da wata 2, lokacin zaɓe ya rage wata ɗaya kenan." Bayan sun yi sallama, Yadikko da sauri ta koma ɗaki ta fara ɓoye kuɗin kafin ta kira 'yar ɓingel a waya cewar ta zo gobe don raka ta gurin Boka Hargitsau. Washegari su Yadikko suka je gurin Boka Hargitsau. Gaishe su suka fara yi da yi masa kirari. Ya amsa da cewa, "Sannunku da zuwa tsinannu la'anannun Allah. Tsinuwar Allah ya tabbata a gare ku. Na san abin da yake tafe da ku, amma ina buƙatar na sake ji daga bakinku." Cikin rawar jiki Yadikko ta yi masa bayanin komai. Suna so a cusa son Alhaji Mahmud a zuciyar Aisha. Shi kuma mahaifinta, shi ma a saka mishi son Mahmud a cikin ransa, ya amince da aurensu. Abu mai sauƙi kenan, in ji Boka Hargitsau, ya faɗa a bayyane. Nan ya harhaɗa musu abubuwa ya ba su tare da cewa nan da kwanaki 3 za su ga abin da zai biyo baya. Ahmad suna manne da Aisha ta waya, yana bayyana mata yadda sonta yake ƙaruwa a cikin ransa. Ita ma tana faɗa masa yadda take ji game da shi. Ya ce, "Ni babban farin ciki na shine saura wata 3 na zo na ganki. A wannan lokacin kuwa na tabbata Abba ba zai ƙi zuwa neman min aurenki ba. Sai dai jikina yana bani labarin akwai wani babban al'amari da zai faru. Ban san ko daga wane ɓangare ba ne, amma ina addu'ar Allah ya sa ko ma meye ya zo mana da sauƙi, kuma Allah ya sa ba ke abin zai shafa ba ko aurenmu. Don Aisha, ina miki son da bakina ba zai iya furtawa ba. Zan ta yi miki addu'a, Allah ya kare min ke. Zan dinga yi miki ɗawafi duk ranar Juma'a. Na miki alƙawari matata." Aisha ta ce, "Na gode sahibina. Insha Allah ba abin da zai faru. Ni taka ce ba ta kowa ba."
Ina jin daɗin yadda kike ƙara min ƙarfin gwiwa a kan aurenmu. Na gode. Hira suka ci gaba da yi cikin so da ƙaunar junansu. Cikin kwana 3 komai ya kasance. Wato Baffa Usman da kansa ya ce ma Yadikko ta turo masa wannan mutumin da ya zo neman Aisha. Yana son ganinsa. Wuhuhu, ka zo ka ga murna gurin Yadikko. Don haka a ranar ta kira Honorable Mahmud ta sanar masa. A washegarin ranar ya biyo jirgi zuwa Yola. Zuwan safe ya yi, shi kansa ganin irin tarbar da ya samu gurin surukin nasa, ya san da bambanci da wancan lokacin da suka haɗu. Bayan gaishe-gaishe, Baffa Usman ya ce, "Ka yi haƙuri bisa abin da ya faru a baya. Na zauna na yi nazari, kai ne ka fi dacewa da Aisha, tunda ba ta da wani tsayayye, kuma ni ma aurar da ita nake so na yi. Don haka ina neman alfarman ko bayan aurenku, ka bar ta ta zana jarabawar kammala sakandare." Cikin jin daɗi Honorable Mahmud ya ce, "Insha Allahu Baba, na gode, na gode." Baffa ya miƙe tare da faɗin, "Bari in turo maka Aisha." Aisha tana ɗakinta ta tattara kayan da Ahmad ya aiko mata da su, har da zobunanta da sarƙan, za ta kai gidan su Fatima a ɓoye mata. Don yawanci kayan da Mudansir yake kawo mata gidan su Fatima take kaiwa a ɓoye mata su. Ta ɗauki abu guda ɗaya ko biyu, don idan Yadikko ta gani ƙwacewa za ta yi ta aika ma 'yarta. Duk kayan da Honorable Mahmud yake aiko mata da shi, ba ta so Yadikko ne take karɓewa. Amma ba za ta iya nuna mata na Ahmad ba, don tana son shi. Tana cikin tura kayan a babbar leda ta ji muryar mahaifinta yana ƙwala mata kira. Da sauri ta fito, don tana gudun kar ya leƙo ɗakin ya ga kayan. "Ki je, kina da baƙo a waje." Yana gama faɗin hakan ya yi wucewarsa ya bar ta a tsaye. Komawa ɗaki ta yi, ta ɗauki hijab ta saka ta fita. Honorable Mahmud ta gani jingine jikin taxi ɗin da ya taho da shi daga airport. Haka kawai ta ji ba za ta iya masa rashin ɗa'a ba. Don haka ta fara gaida shi, ya amsa yana washe baki. Don tun da yake zuwa shi kaɗai bai taɓa ganin ranar da Aisha ta gaishe shi ba, sai yau. Surutu ya yi ta mata, ita dai bata ba shi amsa ba. Ya yi mata maganar turo manya, nan ma dai shiru. Aisha bata yi masa magana ba, amma ta kasa buɗe bakinta ta ce masa ba ta son shi. A haka suka gama hiran suka yi sallama. Shi dai hankalin Honorable Mahmud rabi ya kwanta, rabi kuma yana tunanin inda zai sa a nemo masa Nura, ya kama shi ya ɓoye. Baya so ya tona masa asiri, don yadda yake ganin ya fara shawo kan Aisha da mahaifinta, ba zai so wani abu ya zo ya gifta a tsakani ba, wanda har zai zamo cikas ga lamarin aurensu. Kafin Baffa Usman ya koma Lagos, sai da Honorable Mahmud ya turo magabatansa. Aka tsayar da maganar aure wata 2 masu zuwa. Amma amarya ba za ta tare ba sai bayan ta zana jarabawarta, ta kammala sakandare. Da wannan yarjejeniyar aka rabu. Zuciyar Yadikko fari tas, saboda ba ƙaramin kuɗi take tafka daga gurin Honorable ba. Aisha ta kasa sanar ma da Ahmad abin da ake ciki, kamar an ɗaure mata baki. Ta kasa sanar ma da Mudassir ma, ita dai ga ta nan dai kawai. Ba wai auren take so ba, amma ta kasa yi musu musu a kan lamarin auren. Ita kanta ƙawarta Fatima da ta fara ba ma Aisha shawara akan kar ta amince, Aisha cewa ta yi dole za ta haƙura ta yi wa mahaifinta biyayya. Wannan abin da ta ce shi ne ya rufe ma Fatima baki. Amma jikinta ya bata duk yadda aka yi. Ba banza ba, Baffa Usman da Aisha suka amince da maganar auren nan. Haƙiƙa Fatima tana tausaya ma Ahmad. Da akwai yadda za ta yi ta sanar masa, da ta yi. To ba yadda za ta yi, sai dai ta taya su da addu'a. Kayan Aisha da take kawowa gidansu ajiya yana ɗakin Maman Fatima, a durowa ɗinta a kulle. Mudansir ma ya kwana 2 bai zo ba. Amma Ahmad ya shaida ma Aisha cewar Mudassir ɗin yana Kano, sun samu hutu ne mai ɗan tsawo.
Nura zuwansa uku Yola yana bincikar inda Ahmad yake a ɓoye, amma duk iya bincikensa a unguwar su Aisha ya kasa samun inda yake, don shi a tunaninsa Ahmad ɗan Yola ne. Hankalinsa ya tashi da ya samu labarin cewar mahaifin Aisha ya ba ma Honorable Mahmud auren Aisha, inda wani amintacce a cikin yaran Honorable Mahmud ɗin yake kawo ma Nura duk wasu information da ya danganci auren, don Nura yana yi masa sallama mai tsoka. Haka zalika, yaron shi ne yake sanar da Nura inda ya kamata ya dinga shiga a Abuja don gudun faɗawa tarkon yaran Honorable. Don Nura yana shiga Abuja sosai, ba wai ya fasa shiga ba ne, Allah ne bai sa sun gan shi sun kama shi ba. Komai da lokacinsa, biki ana maganar saura wata ɗaya, don haka nan da kwana 3 za a kawo kayan aure daga Gombe. Asalin garin su Honorable Mahmud kenan, inda zai fito takarar ɗan majalisar Gombe. Kuma har wannan lokacin Aisha ta kasa sanar da Ahmad, ko ta buɗi baki za ta sanar masa, sai ta kasa. Sai dai bayan sun gama waya, ta yi ta kuka, duk ta fige ta rame. Gefe guda ga masifar Yadikkonta. Fatima ta rasa abin da yake damun ƙawarta. Don haka ta ba ta shawarar cewa ta kira baffanta ta ce masa don Allah ya taimaka ya bar ta ta je gurin dangin mahaifiyarta, don ta je ta yi musu sallama, sannan ta ga mahaifiyarta, wanda rabon da ta ganta tun tana firamare 6. Ba za ta manta ba Baffa ya kai ta ta yi hutu kafin jarabawarsu ya fito. Ta ji daɗin wannan shawarar da Fatima ta bata, don tabbas tana buƙatar keɓancewa. Wayar Fatima ta ara ta kira Baffa don ta haddace namba. Bayan ya ɗauka ta gaishe shi, sannan ta faɗa masa cewar don Allah ya taimaka ya bar ta ta je gurin dangin mamanta. Ya ce, ki bari Aisha, ina hanya yau zan taso zuwa Yola. Da yardan Allah idan na zo zan kai ki da kaina, ki gana da dangin mahaifiyarki, har ita ma ki sake ganinta idan ta zo daga Kano, kin ji? Allah ya kawo ka lafiya. Amin Aisha. Ta katse wayar tare da ba ma Fatima labarin yadda suka yi. Fatima ta ce, Aisha, ki dage da addu'a, don Allah, ki dinga farkawa cikin dare kina kai wa Ubangiji kukanki. Haƙiƙa Allah Almusawwir ne, zai yaye miki duk wani ƙunci da yake cikin zuciyarki. Na gode Fatima, ina alfahari da samun ƙawa guda ɗaya tamkar da dubu kamar ki. Ubangiji ya bar mu tare. Har yau Yadikko bata san Aisha tana da waya ba, kuma Honorable Mahmud ya bata waya ta ƙi amfani da shi. Ta ce ba ta son riƙe waya. Don haka shi ma a wayar Yadikko yake kiranta. Baya jin ko kunya ya dinga mata hirar soyayya, wanda ba ta jin daɗinsa sam. Don haka amsarsa ma daga eh sai a'a. Aisha ta je dangin mahaifiyarta tare da Baffa Usman. A ranar ya juyo, shi ya baro ta a can. Sai dai mahaifiyarta ba ta nan, tana Kano, tana zana jarabawarta ta ƙarshe don kammala School of Nursing ɗin da take yi. Kwanan Aisha 2 a gurinsu ta juyo gida. Wani abun mamaki, Aisha ta tafi da niyyar sanar musu cewar ita fa auren nan ba ta son shi, amma sai ta kasa buɗar bakinta ta faɗa musu. Sun rabu suna tsokanar ta da cewar tunanin barin gida ya sa ta ta rame. Sun yi sallama tare da ce mata sai sun zo biki. Kakarta ta haɗo mata guzurin tsimi da daka da kuma gumba, bayan waɗanda ta bata ta dinga sha a can, wanda ƙanwar mahaifiyar Aisha ce ta taho da su daga Yobe, don abin da take siyarwa kenan a Yola. Aisha ta koma gida, ta tarar an yi musu sabon fenti a gidansu, tare da wasu ɗan gyare-gyare, abin gwanin sha'awa. Yadikko ta rage takura ma Aisha sosai, don har 'yar aiki ta sa aka ɗauko take taimaka musu. Shirye-shiryen biki ya kankama. Randa Aisha ta dawo, a washegarin ranar za a kawo kayan lefenta. Gida mai kyau Honorable Mahmud ya kama musu a nan Yola.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.